لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa musulmi, muna wa juna gaisuwa da fatan alkhairi a wannan yammaci na 19 ko ga watan Shawwal, shekara ta 1445 ta hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, wadda ta dace da 28 ga watan Afrilu na shekara ta 2024 miladiya. Ka dawo da darussa a wannan masallaci na Anas bin Malik a nan Bauchi, cikin darussan da muke na wannan littafi na hadisan manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam da suke da alaƙa da hukunce-hukunce, al-muharrar fil hadith, littafin da al-imam al-muhaddith Abu Abdullah Ahmad Muhammad ibn Ahmad ibn Abdulhadi, Allah ya masa rahama, ya rubuta. Kafin mu ci gaba, zan fara da yi muku albishir. Riko Allah ya sa mun samu damar kammala ɗebo da yawa mana. Allah ya sa da ikonsa mun samu damar kammala aikin fassarar wannan littafi na al-muharrar tare da kuma buga shi. Dama mun daɗe ana jira tun bayan da aka fara wannan aiki, wanda malamai da yawa suka haɗu suka yi aiki tare, musamman kuma malaman da suka tallafa mun wajen aikin fassarar, wanda ƙwararru ne akan aikin fassara dama. Muka haɗu aka kammala wannan fassara, muka kuma ba da shi ga waɗansu ƙwararrun suka duba. Yanzu ga shi Allah ya sa an buga shi kuma an yi masa tsari mai kyau kamar yadda kuke gani, al-muharrar fil hadith, fassarar littafin al-muharrar fil hadith zuwa harshen Hausa. Kuma an yi masa tsari ne ta yadda an haɗa da rubutun nassin larabcin a yanda yake, sannan kuma aka sa fassarar zuwa Hausa a gefe. Kuma daga farko an buga shi a mujalladi biyu ne, daga baya sai muka nemi a haɗe shi ya zama guda. Haka dukkan hadisan da suke cikin wannan littafi, daga hadisi na farko har zuwa hadisi na ƙarshe na 1324, duka suna cikin wannan littafi. Waɗanda suka tallafa wajen yin wannan aikin fassara sun haɗa da Dr. Hamza Abubakar Hussein, malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Kashere a sashen nazarin ilimin addinin Musulunci, da Dr. Awal Idris Usman, malami a jami'ar Bayero ta Kano, wanda yake sashen nazarin harshen Larabci, tare da Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗe, wanda yake karantarwa a jami'ar jihar Bauchi da take Gaɗau a sashen nazarin ilimin addinin Musulunci, da kuma Dr. Umar Shehu Aliyu, wanda shi ma malami ne a sashen nazarin ilimin addinin Musulunci na kwalejin ilimi da yake nan jihar Bauchi, wato College of Education da yake Kangere. Waɗannan malamai guda huɗu su suka tallafa mini kuma aka kammala wannan aiki, alhamdulillah, gashi nan kamar yadda kuke gani. Haka yanzu karatun ya ƙara zama cikin sauƙi da yardar Allah, kuma mun samu gudumawa da tallafi daga bayin Allah. Wanda ya fi kowa ba da gudumawa shine wanda jiya ma ya sake jaddadawa, shi kar in faɗi sunansa. Shi ya ɗauki nauyi tun daga farko, sannan kuma har aka kai ga bugawa. Sannan an samu kuma waɗansu da suka ba da tallafi a ciki, wani ya ce ya ɗauki nauyin kwafi 100, wani ya ce ya ɗauki nauyin kwafi 150, wani ya ce ya ɗauki nauyin kwafi kaza, har Allah ya sa aka haɗa gaba ɗaya. Yanzu mun buga kwafi 1000 ne. Yadda kuke gani nan, wannan kaɗan ne daga ciki. Don haka da yardar Allah da sannu kaɗan zai shiga zuwa hannayen. Abinda muka yi niyya a farko shine za mu raba ne kyauta. To amma daga baya bayan tuntuɓa da shawarwari, sai shawara ta tsaya akan bai kamata mu rabar kyauta ba. Idan muka rabar kyauta, wannan kwafi 1000 ba inda zai je, mutanen da suke buƙata sun fi dubbai a yanzu haka. Ta ina kuma za mu sake samun wannan kuɗin? Ku ga dogon lokacin da aka samu da aka ɗauka kafin aka buga waɗannan, sai mun sake kashe sama da haka, tunda kullum da buƙatar a samu kuɗin da za a sake bugawa, kuma a samu kuɗin da za a sake yin waɗansu abubuwan na alkhairi. Wannan dalilin ya sa muka yanke hukuncin cewa iya kuɗin da suka ci wannan kuɗin kafin a karɓa, za mu samu kowane kwafi ɗaya akan 3,000 ne. To amma daga baya da abubuwa suka ƙara tsada, sai zama abun ya kai kusan 4,000 akan kowane kwafi. Amma mun yanke shawarar cewa za mu sai da shi kowane ɗaya akan 3,500. Alal aƙallin aka sai da guda 3,000 nan, a guda 1,000 ɗin nan aka samu miliyan 3.5, za mu iya sake tinkarar abin da za mu cika, sai kuma mu sake buga wasu da kuma waɗansu damammaki na sauran ayyukan na alkhairi. Saboda duk muna yi ne ƙarƙashin jagorancin wannan cibiyar tamu da take kula da da'awa da karantarwa da kuma waƙafi, Yalwa Da'awa and Waqf Foundation. Haka muna da buƙatar samun kuɗin da za mu ci gaba da irin waɗannan ayyuka da sauransu. Haka yanzu na gabatar ne a gare ku, sata zai iya karɓa ko a yanzu, kuma za a iya ba wa kowa ya karɓa yake yana buƙata, inda zai rubuta sunansa daga baya baka kuɗi. Sannan abu na biyu kuma shine na san akwai masu son ihsani da za su so su iya sayan. Akwai da yawa cikin ɗaliban ilimi da ba za su iya saya ba, zai iya musu wahala, kuma suna buƙata, kuma dama don su aka yi. Kuma a hakikanin gaskiya da niyyar mu akan duk za mu raba musu kyauta ne. Akwai ɗansu a nan, akwai ɗansu a wasu wuraren. To ina gabatarwa ne a yanzu saboda duk wani mai son ladan a karanta ya samu lada, to ɗauki nauyin sayensa, ba wai ɗaukar nauyin bugawa ba yanzu. Wanda zai sayi kwafi 100 ya saya, sai mu raba wa mutum 100. Wanda zai sayi kwafi 10 ya saya, sai mu raba wa mutum 10. Kowane kwafi ɗaya ɗaya akan 3,500. Ina fata an fahimta. Haka duk wanda ya ba da 35,000 sai a dubu nawa, 45,000 ko a dubu uku da 35,000, sai a ba da kwafi 10 wa mutane waɗanda ba su iya saya ba. Amma duk wanda zai iya saye ya saya da kansa ya fi masa, sama da a ce zai jira sai lokacin da aka samu yana tsammanin waran buka. Haka muna fata Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin wannan. Sannan kuma muna sanar da cewa idan kuka fara karantarwa, kuka fara karantawa, to muna buƙatar ganin mulahazat da shawarwari da gyararraki.
Duk wanda ya zo ya ga wani wuri ƙarƙashin fassara an fassara da kuskure, ko an yi kuskuren ɗaba'a wajen rubutu, ko an yi kuskuren Hausar, ko kuma an yi kuskuren wata ibara, to don Allah a ja layi sai a rubuta, sai mutum ya kawo mana. Za mu tara mu sa gyararrakin ta yadda in muka zo second edition sai mu shigar da gyararrakin a ciki. Ina fata mun fahimta. To Allah ya mana muwafaka, Allah kuma ya ba mu dacewa. Duk waɗanda suka taimaka a ciki wajen bincike, da waɗanda suka yi muraja'a, da kuma waɗanda suka taimaka da kuɗaɗensu duka, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Muna godiya ta musamman ga bayin Allah da suka ba da lokacinsu suka karanta bayan an gama wannan. Musamman kuma wato Professor Yakub Tahir Mai Gari, wanda ya zauna ya duba kuma ya yi ɗan ta'aliƙin da za ku gani a baya, da kuma wato wani bawan Allah, wato Imam Awwal Muhammad Awwal, wanda shi kuma ya yi nazarinsa daga farko zuwa ƙarshe, kuma ya ba da wato gudumawa mai yawa wajen gyararraki akan tsarin Hausar. Tunda idan mutane da yawa suka rubuta, Hausarsu ba za ta zama iri ɗaya ba. To shi kuma sai ƙoƙari ya tara su gaba ɗaya mai da su akan Hausa wato ingantacciya. CSP Imam Muhammad Awwal Aminu, wanda shi ne Deputy Chief Imam na rundunar 'yan sandan Najeriya, ya taɓa zuwa nan in ba ku manta ba. To haka yi nazarin nan ya kammala shi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Da dukkan kuma sauran bayin Allah da suka taimaka, Allah ya amfanar da mu gaba ɗaya. Haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin karatu. Darasi na 72. Na'am. Shikenan, kwashe su gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن أبي يحيى القتات عن مجاهد عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم على رجل وفخذه خارجة، فقال: غط فخذك فإن فخذ الرجل من عورته. رواه أحمد. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الفخذ عورة. وقال: هذا حديث حسن غريب، وصححه الطحاوي. وأبو يحيى مختلف فيه، وثقه ابن معين في رواية، وقال النسائي: ليس بالقوي. وقال البخاري: وروي عن ابن عباس وجرهد ومحمد بن جحش عن النبي صلى الله عليه وسلم: الفخذ عورة. وقال أنس: وحسر النبي صلى الله عليه وسلم عن فخذه. وحديث أنس أسند وحديث جرهد أحوط حتى يخرج من اختلافهم. وقد روي حديث ابن عباس من وجه آخر عن طاووس عنه. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم غزا خيبر، فصلينا عندها صلاة الغداة بغلس، فركب نبي الله صلى الله عليه وسلم وركب أبو طلحة، وأنا رديف أبي طلحة، فأجرى النبي صلى الله عليه وسلم في زقاق خيبر، وإن ركبتي لتمس فخذ نبي الله صلى الله عليه وسلم، ثم حسر الإزار عن فخذه حتى إني أنظر إلى بياض فخذ نبي الله صلى الله عليه وسلم. فلما دخل القرية قال: الله أكبر، خربت خيبر، إنا إذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين. قالها ثلاثا. رواه البخاري. ومسلم في رواية: فانحسر الإزار عن فخذ نبي الله صلى الله عليه وسلم. فلفظ مسلم لا حجة فيه على أن الفخذ ليس بعورة، ولفظ البخاري محتمل، والله أعلم. وعن أبي
Mala ya ce wa an Abi Yahya al-Qattat an Mujahidin an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala marra an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ala rajulin wa fakhidhuhu kharija. Abu Yahya al-Qattat ya rawaito daga Mujahid, shi kuma daga Abdullahi dan Abbas. Allah ya ƙara yarda ga Abdullahi dan Abbas da babansa. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya wuce wani mutum wa fakhiduhu kharija, alhali cinyarsa tana buɗe. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi ghatti fakhidhaka, rufe cinyarka, fa inna fakhidhar rajuli min aurati, domin cinyar mutum tana daga cikin al'aurarsa. Rawahu Ahmad wa hadha lafzu, wannan Imamu Ahmad ne ya ruwaito shi kuma lafazinsa ne. Wa Abu Ya'la, haka Abu Ya'la al-Musili shi ma ya ruwaito, wa Tirmidhi wa lafzuhu, haka kuma Imamu Tirmidhi, amma shi lafazinsa shine Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa da mutumin al-fakhidhu aura, kai cinya fa al'aura ce. Wa qala, shi Imamu Tirmidhi ya ce hadha hadithun hasanun gharib. Wa sahahahu at-Tahawi, al-Imam at-Tahawi ya ce hadisin ya inganta. Yace wa Abu Yahya, wannan Abu Yahya da kaje al-Qattat mukhtalafun fi, an yi saɓani akan shi wajen ƙarfin ingancin sa wajen riwaya. Wasaqahu Ibn Ma'in fi riwaya, an samu Ibn Ma'in ya ce thiqa ne, amma al-Imam an-Nasa'i ya ce laysa bil qawi. Al-Imam al-Bukhari shi kuma ya ce wa ruya an Ibn Abbas wa Jarhad wa Muhammad ibn Jahsh an Nabi sallallahu alaihi wasallam al-fakhidhu aura. Imam al-Bukhari ya faɗa mu'allakan cewa an ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, an kuma ruwaito daga Jarhad, an kuma ruwaito daga Muhammad ibn Jahsh. Aura. Bayan wannan riwaya wa qala Anas, a gefe kuma ga hadisin Anas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wa hasara Nabi sallallahu alaihi wasallama an fakhidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaye cinyarsa an gani. Ga wannan ya ce cinya al'aura ce, ga wannan kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar cinyarsa a buɗe an gani. Ka kamar hadisan suna cin karo da juna kenan. Sai ce wa hadithu Anasin asnad, idan ana magana akan ƙarfi ne ta fuskan isnadi, hadisin Anas ya fi ƙarfi wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar cinya a buɗe. Wa hadithu Jarhad ahwad, amma hadisin Jarhad kuma ya fi zama a ce ka kuɓuta daga saɓani, kawai kar ma ka buɗe cinyarka a gani balle ya tsaya ana saɓani. Wanda ya ce ya halatta dama bai ce ya kamata ba. An fahimta? Hatta yukhraja min ikhtilafihim, har mutum ya zama ya fita daga saɓanin nan. Wa qad ruya hadith Ibn Abbas min wajhin akhar an Tawus anhu. Hadisin Abdullah ibn Abbas ɗin nan an ruwaito shi ta wata hanyar ba ta hanyar Mujahid ba, ta hanyar Tawus, duka dai almajiransa ne. Hadisi na biyu shine hadisin Anas dan Malik, wannan wanda muka Imam al-Bukhari ya yi ishara akai. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama gaza Khaybar, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je yaƙin Khaybar. Fa sallaina indaha salatal ghada, a Khaybar din muka yi sallar asubahi bi ghalas, tun da durdurun safiya. Bayan an yi sallah farakiba nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau abun hawa. Wa rakiba Abu Talha wa ana radifu Abi Talha. Abu Talha kuma ya hau wani abun hawan daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau tasa dabbar, Abu Talha ma ya hau tasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗansa akan tasa dabbar, Abu Talha yana kan tasa, ni kuma ina baya. Ana fahimta? Muna tafiya ana gogan juna saboda lungu ne tsakanin gida da gida, ɗan lungu shine zuƙaƙ, lunguna. Yace wa inna rukbati latamassu fakhidha nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam.
Har gwiwata tana taɓa cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi yana kan tasa dabbar, ni kuma ina kan wannan. Falamma dakhala alqaryata, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin garin, kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kabbara ya ce Allahu akbar, kharibat Khaybar. Ce Allah mai girma, yau Khaybar ta faɗi, yau Khaybar ta rushe a hannunmu. Eh? Na'am. Rukbati la tamassu fakhidha nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, ganin cinyar. Hatta inni anzuru ila bayadi fakhidhi nabiyillahi sallallahu alaihi lamma dakhala alqaryata, har ya shiga cikin garin, tsakiyar garin, ya kabbara ya ce Allahu akbar, kharibat Khaybar, Khaybar ta rushe. Inna idza nazalna bi sahati qaumin fasa'a sabahul munzirin. Yace ai mu da ka ganin nan rundunar Allah ne, duk garin da muka sauka a ciki muka kai hari, to fa wato safiyar mutanen garin ta zama mummunar safiya, sai dai su wayi gari suna hannunmu da yardar Allah. Qala ha thalathan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita sau uku, Allahu akbar, kharibat Khaybar, inna idza nazalna bi sahati qaumin fasa'a sabahul munzirin. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito. A cikin riwayar Imam Muslim, wan hasara al-izaru an fakhidi nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, har ya zamana muna gogayya da shi har sai da ya zama wato abin da ya daura kwarjallensa har ya kwaranye, har ya janye, ba wai shi ya ja da kansa ba kamar yadda riwayan Bukhari ta ce, har ya janye saboda muna gogayya da shi. Falafdu Muslimin la hujjata fihi ala anna al-fakhidha laysa bi'aura. Malam yayi ƙarin bayani a nan. Sai ce to fa lafazin Imamu Muslim da ya ce har cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya lulluɓe ta ya kwadanye da kansa, ya nuna cewa wannan hadisi ba hujja ba ne cewa cinya ba al'aura bace, tunda ba Annabi ba ne ya janye da kansa. Gogayyar da muke ne yasa har ta kwaye. Wa lafdul Bukhari muhtamal, lafazin Buhari kuma da ya ce Annabi ne ya ja, ya ce wannan kuma zai iya ɗaukan fassara me yasa ya ja, ba kawai don saboda ba al'aura ba ne, shi saboda ya tabbatar da mashabarsa ta cewa alfakhidu aura, shi yasa ya kawo wannan, wallahu a'lam. A kawo hadisi kuma a kawo fiqihun cikin hadisin kenan. Waɗannan hadisai guda biyu bari mu fara da su. Hadisi na 204 kenan na Abu Yahya Al-Qattat. Abin da ya sa malai ya fara ɗaukowa daga kanshi, kamar yadda muka sani al'adarsa, in kaga an fara ɗaukowa akwai magana ne. Akwai ɗan magana ne akan wannan Abu Yahya ɗin Al-Qattat Al-Kufi, wanda ya shahara da wannan sunan ne Abu Yahya Al-Qattat. Shi yasa aka yi ta saɓani meye sunansa. Wasu suka ce sunansa wato Abdurrahman ibn Dinar, wasu suka ce sunansa Zadan, wasu suka ce sunansa Zaid, wasu suka ce sunansa Yazid. Aka yi ta faɗa dai, aka yi ta saɓani menene asalin sunansa. Amma dai shi dai ne wannan Abu Yahya Al-Qattat Al-Kufi. Menene darajarsa a cikin hadisi shine aka yi saɓani. Kun ga Ibn Ma'in a wani wuri ya ce thiqa ne, a wani wuri kuma wani ya zo ya ce maqbul ne, wani ya zo ya ce layyinul hadith kamar Ibn Hajar Al-Asqalani. Amma dai abin da duk aka fi tarawa mafi yawa daga cikin malaman hadisi shine maqbulul hadith ne. Yana cikin kabilin hadisin sa, yana darajan hasan ne, don haka maqbul ne. An fahimta? Idan ya samu mutaba'a da sauransu sai hadisin ya iya karbuwa. Sannan wannan hadisi da muka ji ya zo ta fuskar Abdullahi ibn Abbas, ya zo ta fuskar ya zo Muhammad ibn Jaysh, Muhammad ibn Jahsh. An fahimta? Shi Muhammad ibn Jahash shine Muhammad ibn Abdullah ibn Jahash. An jingina shi ga sunan kakansa ne. An fahimta? Babansa shine Abdullah ibn Jahash, shine dan uwan matar Annabi sallallahu alaihi wasallam Zainab bintu Jahsh. Don haka ita Kamar goggonsa ce. An fahimta? Dukansu sahabbai ne, da shi da Jarhad ibn Zirah al-Aslami al-Madani. Waɗannan dukansu guda uku sun ruwaito hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ghatti fakhidhaika, ya ga wani yana zaune cinyarsa tana buɗe, sai ce kai rufe cinyarka, fa innal fakhidha aura, ko kuma fa inna fakhidhar rajuli min auratihi, domin cinyar mutum tana cikin al'aurarsa, don haka rufe cinyarka. Wannan hadisi kuma in ka tara shi hadisi ne ko hasan ko kuma sahih. An fahimta? Shi yasa wato abin nan malamai da yawa sun inganta wannan hadisi. Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin Irwa'ul Ghalil fi takhrij hadith Manar Sabil ya ce hadisin ya inganta. Haka kuma wato an samu ya inganta shi na cikin Sahihul Jami'i Saghir, cikin Sahihul Jami'i Saghir. Waɗansu kuma sun ce hadisin hasan. To kamar yadda muka ji kuma al-Imam Tirmidhi shi ma ya ce hadisin hasan. Don haka dai hadisin zai yi aiki. An fahimta? Shi Albani yake cewa saboda turuk ɗinsa in ka tattara su zaka ce hadisin zai iya zama hujja. Don haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce cinya al'aura ce, cinyar mutum al'aura ce. Shine abin da hadisin yake cewa. An fahimta? To hadisi na biyu kuma na 205 daga Anas ɗan Malik. Shi kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je yaƙin Khaibar wanda aka yi shekara ta 7 bayan hijira. Shi kuma Anas yana cikin waɗanda aka je da su wurin yaƙin. Anas bin Malik lokacin yana yaro. Sai ya ce an yi sallar asuba da Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan an gama cin garin. Sai Annabi ya tashi sai ya hau taguwarsa. Sai Abu Talha ma ya hau don ya masa rakiya. Shi kuma Abu Talha sai ya goyi wato Anas ɗan Malik. Anas ɗan Malik ai ɗan matarsa ne. Matarsa ita ce Ummu Sulaim. In ba mu manta ba ai mun karanta tarjamar su ko? To ita kuma ita ce mahaifiyar Anas. Don haka Anas sai ya zama kamar ɗansa ne, agolansa ne. To shine ya ɗauke shi ya goye shi a bayan tasa taguwar. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana kan tasa. To sai ana tafiya ana tafiya a cikin lungu. Ka san ana tafiya ana lungu zai zama za a riƙa gogan juna. To wannan gogan junan da ake yin shi ne sai Anas yake cewa har ya zama na Annabi sallallahu alaihi wasallama daga baya tafiya ta yi tafiya ma ya janye wato abin da ya ɗaura har ya zama ana ganin cinyarsa. A riwayar Bukhari kenan. Amma a riwayar Muslim gogayyar ta sa dole sai da abun ya janye, kun san in abun da ka ɗaura izar ne. Izar ɗin da ake nufi ba shine kamar abin nan kamar irin zani da yanzu mata suke ɗaurawa, wanda su a al'adarsu shine maza ke ɗaurawa. An fahimta? Irin kayan nan da namiji ke sawa a wurin ihrami, ka san zai ɗaura ne ai, sana a sama ya yafa. To yawancin kayan su kenan a wancan lokaci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaure da shi. To sai zamana gogayyar da ake har ta sa abun yana janyewa har cinyarsa ta kwaye. To a riwayar al-Imam al-Bukhari shi Annabi ne ya janye da kansa. A riwayar Imam Muslim abun ne ya janye da kansa saboda yanda ake ta gogayya. An fahimta ko? Shi kuma Anas ya ce har gwiwata tana taɓa cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan ka haɗa waɗannan hadisai guda biyu za ka ga kamar suna baka ma'ana guda biyu daban-daban. Wannan hadisin yana cewa rufe cinyar ka, cinya al'aura ce. Wannan hadisin kuma yana cewa Annabi ma da kansa ya janye nasa don ya nuna ba al'aura ba ce. Ya kuma ƙara tabbatarwa ma ta yadda har ya bar gwiwar Anas tana taɓa jikin cinyarsa, inda al'aura ce ai ba zai bari ba. An fahimci waɗannan? To akan waɗannan hadisan ne za mu yi aiki.
Abinda ake nufi da alfakhidh shine ma bainar rukbati wal warik. An gane? Duk abin da yake daga tsakanin gwiwa har zuwa kunkumi, wannan shine ake ce cinya ko? In an ce hasara bi ma'ana kashafa. Zuqaq shine at-tariqud dayyiq, lungu kenan ko? To fa'idojin da ke cikin waɗannan hadisai idan ka haɗa su shine kamar haka. Waɗannan hadisai sun sa an yi saɓani akan, tunda kun san muna babun shuruɗus salah ne, kuma mun ce satrul aura yana ɗaya daga cikin sharuɗan sallah, sai an suturce al'aura. To shin ina ne haddin al'aura? Dangane da mace, mun riga mun karanta a baya, dukkan mace al'aura ce. An gane? Dukkan mace al'aura ce, sai ta rufe jikinta duka. To shi kuma namiji fa ina ne haddin al'aurarsa? Shine abinda malamai suka yi saɓani cewa shin daga cibiya ne zuwa gwiwoyi? An fahimta? Duka wannan al'aura ce? Ko kuma a'a, a sau'atan, al'auran mutum kaɗai shine al'auran. Don haka cinya ba al'aura ba ce. Saman al'aura zuwa cibiya, wannan shi ma ba al'aura ba ce. Ina fata an fahimta. Abinda malamai jumhur suka tafi a kai, kuma wanda shine ya fi rinjaye, shine cewa wato wanda kuma dukkan almazahibul arba'a suke kai, shine wajibi ne ga namiji idan zai yi sallah ya suturce daga kan ƙasan cibiyarsa zuwa saman gwiwarsa. Idan na ce ƙasan cibiyar, ina nufi daga ƙasa da cibiyar. Shi cibiyar malamai sun ce shi baya cikin al'auran. Sun ce ita gwiwar ba ta cikin al'auran, amma abin da ya sama da gwiwar, kaga cinya ta shiga ciki. Abin da ya ƙasa da cibiyar, kaga cikin mutum maransa duk ya shiga ciki. An fahimta? Wannan shine abin da jumhurin malamai suke kai. Sannan kuma malamai sun yi wato sun kafa hujja ne da dalilai na Alƙur'ani, faɗin Allah ta'ala, ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Da cewa khudhu zinatakum inda kulli masjid, malaman tafsiri sun fassara shi da cewa ku riƙe ku suturce kanku in kun zo sallah. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi, ya hana kar mutum ya zo ya yi ɗawafi yana matsayin tsirara. Da wannan yasa aka ce wajibi ne suturce al'aura. Inda aka yi saɓani shine ina da ina ne dole a suturce. An fahimta? Abinda malamai mafi yawa suke kai shine cewa mace dukkanta al'aura ce banda fuskarta da tafukanta. Za mu zo mu ji ƙarin bayani akan batun fuska da tafuka in mun zo can gaba, hadisan da suke da alaƙa da mata. Amma dangane da namiji, sun yi ittifaki cewa daga ƙasa cibiyarsa zuwa saman gwiwoyinsa wajibi ne ya rufe wannan. Idan ya bar wani wuri a buɗe a haka ya sallah, sallarsa ba ta yi ba. Hadisi ne ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake cikin Musnad na Imamu Ahmad, hadisin Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, wanda wannan hadisi Albani ya hassana shi a cikin Irwa'ul Ghalil, ha kuma al-Imamu Shu'aib al-Arnaut shi ma ya hassana shi a cikin tahqiqin da yayi wa Musnad na Imamu Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, muru abna'akum bis salati li 7 sinin. Ku umarci ƴaƴanku su riƙa yin sallah daga sun kai shekara 7. Wadribuhum alaiha li ashri sinin. Idan sun kai shekara 10 kuna iya dukan su idan ba su yi sallah ba. Wa farriqu bainahum fil madaji'. Kuma ku raba tsakanin su in sun kai shekara 10 a wurin kwanciya, kan su rinka kwanciya a wuri ɗaya a cikin mayafi ɗaya.
Wa idza ankaha ahadukum abdahu aw ajirahu fala yanzuranna ila shay'in min aurati. Idan ɗayan ku ya aurar da bawansa ko ya aurar da mai aiki a gidansa ko kuma ya kai balaga, to kar ya kalli al'aurarsa. Fa inna ma asfala min surratihi ila rukbatihi min auratihi. Domin al'aurarsa shine daga ƙasa da cibiyarsa zuwa sama da gwiwoyinsa. Kaga hadisin ya tabbatar da cewa daga ƙasa da cibiya zuwa sama da gwiwoyi wannan al'aura ce. Ana fahimta? Sannan kuma an samu wato hadisai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma baina surrati war rukbati aura, abinda ke tsakanin cibiya da gwiwa wannan al'aura ce. Wannan hadisi yana cikin sunan, kuma malamai sun ce hadisi ne hasan. To da waɗannan da yasa malamai suka yi ittifaki cewa wajibi ne mutum ya rufe tsakanin cibiyarsa zuwa gwiwoyinsa idan ɗaya daga cikin sharuɗa ne na ingancin sallah. Idan mutum bai suturce wannan bai sallah, to sallarsa ba ta yi ba. Ina fata ana fahimta. Wannan hadisin kenan yana nuna da wannan hukuncin na malamai, duk wanda ya zo yin sallah mafi ƙarancin abin da zai sa shine ya sa zane ko ya sa babbar riga ko ya sa wani abin da zai zama daga kan cibiyarsa ko tawul idan babba ne zuwa gurarsa ya zama yana rufe. Idan bai yi wannan ba sallarsa ba ta yi ba. Kuna fahimta da kyau? Abin da zai iya sa mutum ya yi sallah a haka kuma sallar ta yi shine lalura ta rashi. Idan mutum bai da shi, tufafinsa sun ƙone ko an sace kuma ya tashi zai yi sallah, to yana iya zama ya ɓuya ba a gan shi ba sai ya sallarsa a iya damar da ya samu. Amma dai dole mutum ya ɗauki wani abu ko da wato daddumar da zai yi sallah da ita ne, ko buzu ko bargo ko wani abu ya lulluɓe jikinsa, saboda ya zama ya sitirce wannan wurin da aka faɗa kafin ya yi sallah, sallar ta zama ta karɓu. Lalura kaɗai ke iya sawa idan babu mutum ya yi sallah kuma ta iya yiwuwa, ko a ce ciwo bai da lafiyar da zai iya sa sutura a jikinsa. An fahimta da kyau? Sannan wannan hadisin yana nuna idan wani ɓangare daga cikin wannan ya bayyana kuma da gangan, to sallar mutum ta ɓaci. Wannan ne ya sa za mu yi nasiha da jan hankali da yawa ga matasa waɗanda suke sa singileti ko ƙananan kaya. Kuma mutum ya zo ya sa jeans a ƙasa ko wani wandon da zai zama idan ya sunkuya to bayansa shi kuma yana bayyana, ta yadda bayansa a daidai inda yake a saitin ƙasar cibiyarsa ne. To idan wannan wurin ya bayyana ta yadda da kai sujada ko kai ruku'u ana gani, kuma kai sallah a haka da gangan, to bisa wannan magana ta jumhur sallar ka bata yi ba. Kuna fahimta? Don haka ba sallah da ƙananan kaya aka hana ba, a bar ƙananan kayan da za su janye har ya zama wani ɓangare na al'aurarka daga setin cibiyarka zuwa inda gwiwoyinka suke ya zama ya bayyana, kuma da gangan kai haka sallarka ba ta yi ba, kawai sai ka sake. Amma idan mutum ya yi haka da kuskure sai ya gyara, shi kenan babu komai. Ko mutum ya manta, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Walaysa alaykum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Sannan abu na gaba shine idan mutum ya zo yin sallah, to sai mutum ya tsaya ya kula da wani irin sutura ya sa. Saboda idan mutum ya sa riga ma ko riga da wando, amma ya zama na cewa yana da tsayi ko jallabiya amma transparent ne, wannan tsakanin cibiya da gwiwoyin ana hangensa ta haske, ta yadda zai zama shaffaf ne, ana hangowa al'aurarsa, shi ma sallarsa ba ta yi ba. Ba wai dole sai in ya buɗe ba, inda ana iya ganin ciki, to shi ma wannan sutura ba sutura ba ce. Haka duk wanda zai sallah ya tsaya ya kula yaya kayansa yake. Idan ƙananan kaya ne, ka yi stocking, ka sa shi ta baya ta yadda idan ka yi ruku'u ba zai fita ba. In kuma ya fita janye sai ka riƙa gyarawa, wannan babu matsala. Amma matuƙar da gangan ka bari kawai ka sake kai sallar ka haka, to sai ka sake sallar. Duk wanda kuka gan shi yana sallah irin wannan, ku gaya masa cewa ya sake wannan sallar, ko ya je ya canza kaya kafin ya zo ya sallar da za a karɓa. Ana fahimta da kyau?
To wannan hadisin kuma guda biyun nan da ya zo ya ce cinya al'aura ce, wannan ana magana akan ba cikin sallah ba ne, muna magana akan sharuɗan sallah ko? To wannan duka idan a cikin sallah ne mutum ya bar cinyarsa a buɗe, sallarsa ta ɓaci. Kun fahimta? Wannan maganar da ake saɓani akan hadisin cinya al'aura ce ko ba al'aura ce ba, ana magana akan idan ba a sallah ba ne. Kuna fahimta da kyau? To wannan shi yasa aka yi saɓani cewa idan mutum ba a sallah yake ba, shin zai iya barin cinyarsa a waje a gani, kuma ba wai a cikin gida ba, a cikin iyalansa ba? Shin zai iya haka? Mutum zai iya sa gajeren wando ya fito da shi? Mutum zai yi wani aiki sai ya naɗe wandonsa har ya naɗe har a riƙa ganin cinyarsa? An fahimta? Da sauran abin da ke sa a buɗe cinya, duk mutum zai iya haka ko ba zai iya ba? To waɗansu malamai wanda wato su ne suka fi yawa suka ce kawai cinya al'aura ce, dole a rufe ta. Wannan shine maganan jumhurin malamai. Ko a sallah ko ba a sallah ba, dole a rufe cinya. Haka ko menene zaka yi, sai dai ka sa ya zama daga kan saman gwiwarka, banda ita gwiwar ba dole ba ne, amma daga kan saman gwiwarka ya zama yana rufe har zuwa cibiyarka. Idan ya so ya zama baka da riga. An fahimta? Amma an samu waɗansu malamai kuma wanda ita ce mazhabar Dawud ibn Ali al-Zahiri, wadda kuma waɗansu daga cikin malamai sun ƙarfafe ta, wasu daga cikin malaman Shafi'iyya da wasu daga cikin da riwaya daga Imamu Ahmad, kuma shine ra'ayin Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin cewa cinya ba al'aura bace, saboda wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su waɗanda suka ce al'aura ce saboda wannan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa innal fakhidha aura, ai an gama magana. Su kuma waɗannan suka ce ba yadda za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar al'aura a waje, kuma Annabi baya sabawa da abin da ya umarni ko ya hani. An fahimta? Waɗansu suka ce wannan ya shafi Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Aka ce to sauran hadisan fa da a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗansu suka bar cinyarsu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba, da kuma shi da ya bari a gaban Abubakar, ya bari a gaban Umar, sai da Uthman ya zo kafin ya rufe, kamar yadda muka karanta a hadisin baya. An fahimta? To zancen da ya fi rinjaye wanda ya fi sauƙi a ciki shine ka ce cinya ba al'aura ba ce mai girma, amma al'aura ce ƙarama. Sai ka raba hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innal fakhidha aura, bi ma'ana auratun ghairu mughallaza, al'aura ce amma ba al'aura mai ƙarfi ba. An fahimta? Haka ya kamata mutum ya rufe, amma shin wajibi ne don mutum ya buɗe za a ce yayi sabo? Ba za a ce yayi sabo ba, amma bai kamata ba mutum ya bar cinyarsa a buɗe sai idan akwai dalili. An fahimta? Ko a wurin malaman da suka ce cinya ba al'aura ba ce, suka ce banda wurare guda biyu. Wurare guda biyu wajibi ne a rufe cinya. Wuri na farko shine idan za a yi sallah, wannan kamar riga mun karanta a baya, wannan da ijma'in malamai. Wuri na biyu shine idan wurin akwai alamar fitina ta inda bai dace ba ne, mutanen da suke wurin ba mutane ba ne masu mutunci da kamun kai. Akwai mutane tambaɗaɗɗu waɗanda za su iya ganin wata sura ta jikin mutum namiji kuma su ji sha'awa. To irin waɗannan ƙazaman mutanen bai kamata mutum ya bar jikinsa a waje har su gani. To mutum yana wurin da akwai fitina, to wajibi ne ya rufe, ko da an ce ba al'aura ɗin ba ce, ko da a wurin waɗanda suka ce cinya ba al'aura ba sun ce wajibi ne ya rufe. An fahimta da kyau? Haka shi Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, ya faɗa. Shi wallazi yadhharu li anna al-fakhidha laysa bi'aura illa idha khifa min buruzihi fitna fa innahu yajibu satruhu ka afkhadhi shabab.
Kamar matasa. An tambayi Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin ya hukuncin 'yan ƙwallo da suke barin cinyarsu a buɗe. Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin ya ce la yajuzu lishababi an yal la yajuzu lishabi an yal'aba al-kurata mathalan wa laysa alayhi illa sirwalun qasir. Yace baya halatta ga matashi yayi wasan ƙwallo alhali babu komai a jikinsa sai ɗan wando ƙarami, la yasulu ila rukba, wandon da bai kai zuwa gwiwarsa ba, aw la yasulu ila surra, ko kuma wanda bai kai zuwa ga rufe masa cibiya ba. Yace la budda an yakuna ma baina surrati war rukba. Idan har mutum zai buga ƙwallo to wajibi ne ya rufe tsakanin cibiyarsa zuwa gwiwarsa, mastura ne zama yana rufe bin nisbati lishabab, ga matasa, in ji Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymin. Wannan yana cikin Liqa'ul Babil Maftuh. An fahimta? Ai amsar ta fito ko? Kar ku da bi ƙarin bayani. Sannan fa'ida ta biyar shine duk wannan abin da aka faɗan akwai ya halatta, akwai kuma ya kamata. Abin da ya fi dacewa shine mutum ya kula da matsayin daraja ta addini da kunya da kuma cikan kamala. Bai kamata ba mutum a kowane yanayi ne ya zama zai iya ya sake a ko'inan a cikin mutane ne ya bar cinyarsa abu a waje. Abu ne da yake rage mutunci, ko da ya halatta ɗin. Ai ana barin halal don kunya. Ko mutum da gan shi ƙato zogi kawai sai ya sa wando ɗan ƙarami ya zo ya fito waje, ya zo sayan ƙosai saboda rashin kan gado da bankaura. Idan mutum mai mutunci ne, in kana cikin gida daban, amma ka fito waje, akwai irin yanayin da bai kamata mutum wani sai ya yi kuma sai ya sa jallabiya, sai ya sa ɗan ƙaramin wando, in ya zo tsallake wuri kuma sai ya ɗaga. Mai amfanin jallabiyar? To wannan duka yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya kula. Wannan dalilin ne ya sa Imamul Bukhari, kamar da muka karanta, yake cewa wato hadithu Anas asnad wa hadithu Jarhad ahwad. Ci hadisin Anas ya fi ƙarfi cewa ana iya buɗewa. Ya ce amma fa hadisin Jarhad ya fi kuma riƙe mutunci. Don haka abin da ya kamata shi ne mutum ya riƙe mutuncinsa. An fahimta? To, na ji za a iya ƙarawa? A to ba za a iya ƙara ba. Don haka na ba da dama ɗan mintocin da suka rage idan kuna da tambaya, bismillah. Na'am.
Malam, ta ce daga sama, daga kai, daga cibi ya yi sama. Kamar ma'ana shi ne cewa mutum ya sa riga ko da singlet ne, in dai a cibiya ne.
Yana tambaya akan daga cibiya yayi sama fa, in mutum ya sa singlet zai iya? Shi wani yana cikin hadisan da za mu karanta a gaba, la yusalli ahadukum fi thawbil wahid laysa ala atiqihi minhu shay. Shi wannan za mu zo mu karanta shi a gaba, kar kai gaggawa. Na'am.
Game da wannan tambayar ma, wani malami na ji ya ce idan shi mai sallah kai da kake bayan sa, idan ya gwada al'aurarsa shi ne wannan ɗan mutane ga ya shi bai da sallah, kai baka da sallah, haka ne magana yake?
Eh, wai yake cewa ya hukuncin wanda ana sallah kuma ya ga al'auran limaminsa? Dukan su sallan su ta ɓaci. Wanda ya ga al'auran limaminsa sallansa ta ɓaci. Shi liman ɗin da nasa ya bayyana ta ɓaci saboda ta bayyana, shi kuma mamu tasa ta ɓaci saboda ya gani. Haka malamai suka ce. Sai dai inda lalura, idan akwai lalura ne na rashi babu. An fahimta? Wannan shikenan. Saboda hadisin Amr ibn Salima ko Amr ibn Salama cewa yana jan mutane sallah kuma bai da riga, idan ya sunkuya sai a riƙa ganin al'aurarsa. To shine sai su mutane da kansu sai suka ce ya kamata su yi masa rigar sallah, sai suka ɗinka masa rigar da yake jan su sallah da ita saboda yaro ne. To shi wannan aka ce saboda yaro ne ba matsala.
Don ya ce lokacin shekarunsa bai wuce 6 ko 7 ba. Amma ƙato balagagge a wannan kan. Wannan sallah ai kama daga ji ka san ba za ta je ko ina ba. Na'am. Alaikum salam.
Idan mamu ya ga al'auran mamu ba.
Wai me yasa zai ganin ne ma? Idan mamu ya ga al'auran mamu da kuskure, shikenan zai kau da kai. Na'am.
Malam, to ina hukuncin wanda kuma ya sa kayan da ta ɗame shi in the sense that har shafin jikin shi ya fito gaba ɗaya?
Shi ma wannan an haramta ai mutum ya sa kaya ɗamamme da zai sa a riƙa ganin shape ɗin jikinsa. Shi ma wannan duka bai suturci al'aura ba ai. Saturul aura dole ya zama an rufe al'auran gaba ɗaya. Amma in dai ana ganin shatin al'auransa, irin kayan da mutane suke sawa, kamar yanzu mutum ya sa skin tight kuma ya fito sallah da shi. Wannan ai ya san da cewa bai suturce al'aura ba. In dai tsakanin inda aka ce dole a suturcen nan, mutum ya sa ana ganin shatin al'aurarsa, wannan ma bai suturce al'aura ba. Sallarsa ba ta yi ba. Na'am. An gama? To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Za mu gani ko sati mai zuwa in Allah ya sa za mu yi karatu. In aka zo muka yi karatun gwallaga ma sanar da cewa in akwai wannan. Ina dai tsammanin ya zama akwai ɗin, kuma ina fatan haka. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu nasara. Sannan wannan littafin kamar yadda na faɗa, duk wanda yake buƙata yanzu yana iya fara oda, ku fara bashi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ah, yayi.